Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na Bakan Gizo. Yau cikin ikon Allah ni kaɗai ce zan jagoranci wannan shiri, da fatan an same ku lafiya a cikin wannan karon ma. To dai, kamar yadda kuka sani, sunana Zainab A. Abdullahi, kuma za mu fara ne kamar yadda muka saba, wato da al'adunmu na gargajiya. Jama'a masu kallon mu, yau ma ga wani al'adar namu, a sha kallo lafiya.
Wannan sana'a, abin da zan kira ga matasanmu da suke tasowa, ya kamata har ma ba na iya garin Jagara ba, su tsaya su riƙi wannan sana'a tamu, tana da muhimmanci kuma tana da alheri. Ko da ka yi karatunka na zamani, wannan sana'a tana da muhimmanci sosai kuma tana da rufin asiri a cikinta. Saboda haka nake kira ga matasanmu, kada ku ga dan ka yi karatu ka ce a wai za ka tsaya kana ta neman aikin gwamnati kana wahalar da kanka. Ka tsaya ka riƙe sana'a ka, idan Allah ya kawo maka aikin gwamnatin a cikin haka sai ka yi, kuma ka haɗa abu ta wannan hanyar ma, sai ga a can ɗin kana haɗuwa da manyan mutane. Domin a hakan ni ma a irin wannan sana'ar ta mun haɗu da irin waɗannan manyan mutanen da HOD ɗin da na yi musu ayyuka suna da yawa, wanda da a irin su har akwai wanda ba zan taɓa manta da shi ba. HOD na wata local government ne, ya bani riga, ya ce abin da za a yi masa wani ciyaman ɗinsa yake so za a yi wa, amma a zana alamar jam'iyyar mutumin a jiki. Zan iya zana? Na ce zan iya. Ya ce sai ka yi mun ne masa a takarda, ya gani alamar jam'iyyar, sannan ya ce je ka ɗauko mun ita. Ko tsada ba mu da shi ba. Da na koma ya kira, na gama ta, na kai masa ita. Abin da ya bani ladan da na samu a jikinta, har sai da na sai mashin a kuɗin. Ya ce taro za su je da ita. Saboda haka wannan sana'a tamu, ina kira ga matasanmu, tana da muhimmanci da mu riƙe ta hannu biyu biyu. Insha Allahu asirin mu zai rufu.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Da fatan dai wannan al'ada namu da muka gabatar muku da shi ya burge ku matuƙar burgewa. To al'adun Malam Bahaushe dai baya ƙarewa, gashi nan kullum sai iri daban-daban muke ta kawo muku. Yanzu sai rukuninmu na gaba, wato rukunin waƙoƙinmu na gargajiya, musamman saboda iyayenmu. Iyayenmu, gashi an tuna muku da baya, a sha kallo lafiya.
Bismillahi. Baran nan da kake ji a Zaria a gina ta. Garin adalin sarki ɗin. Yara ba za mu manta Sarkin Zazzau ba. Emiya mai Allah, shugaban sarakan Najeriya, duk sarkin duniya da za a yi a arewa, ji
To jama'a, da fatan dai an ji daɗin wannan waƙa namu na gargajiya, musamman ma iyayenmu na gida. To, ni ma dai wannan waƙa na gargajiya yakan burge ni saboda yakan sa ni dai, ko da yake dai shekarun dai ba wasu masu yawa ba, amma ni ma nakan tunawa da yadda iyayenmu suka rayu, wato a da kenan. Yanzu kuma sai rukuninmu na gaba, wato baƙonmu a yau.
Sarautar garin Jajira na gaje ta a wurin mahaifina. Shi ma mahaifina kakansa ne da wansa. Bayan ya rasu, da bisa al'ada akan tura takardar rasuwa wurin hakimi. In ya tashi zai tura wa sarki. Bayan an gama zaman makoki da alhinin rasuwar mutum, sai mai martaba ya turo da izinin a kai wanda zai gaji wannan sarauta, don ba a barin gari haka siddan. To a lokacin da sarki ya ba da umarnin a kai wanda ake so domin a naɗa shi, sai jama'a suka nuna suna sha'awar zama mai gari a wannan gari. Sai aka sanar da hakimi, hakimi ya sanar da sarki, sarki ya ba da ranar da za a je a naɗa ni. Shine a kamar yadda na faɗa, ran 30 ga wata, mai martaba sarki, 30 ga watan 2001, sarki ya amince ya naɗa ni sarautar wannan gari ta a maimakon gadon mahaifina da na yi. Shi wannan gari na Jajira, duk jama'a an san suna cin abinci. Daga cin abinci ko ba za a ci abinci ba sai an yi sana'a. Don ko da Bature ya zo ba kuɗi ba waye, ya fito da yadda za a yi noma, a sai da auduga, a samu abin da za a biya haraji da waye. Saboda haka garin Jajira suna da sana'o'insu na gargajiya, wanda tun kan a ce an fito da yin shadda ta kamfani ko injina, akwai masaƙa a wannan gari da suke yin saƙa wadda ake cewa rigar saƙi, da ake saƙawa daga abubuwan gargajiya da itatuwa da waɗansu abubuwan saƙe-saƙe. Za a saƙa yadin zaren auduga zalla, za a yi rigar. Zaren ma da za a yi ɗinkin shi ma ba na kamfani ba ne, wani gidan tsutsa ne ake daka, ake cewa zaren tsamiya, da shi ake ɗinka riga. To tsawon tarihi a wannan garin, a kan ƙarancin shekaruna, ko da manyan masu shekaru aka tarar, haka kowa ya taso, wane ya gaji wane, ya gaji wane, haka ake ta sana'o'in nan iyaye da kakanni. Kuma muna da fitaccen suna akan wannan ɗinkin. Dukkan masarautan nan na Kano, ɗaiɗai wanda ba wanda yake masa ɗinki a nan garin. Akwai waɗansu garuruwan suna yin ɗinki, amma kam namu ma ya fi karɓuwa a wurin sarakuna da malamai a wannan ƙasa. Saboda duk a lokutan baya, in ka zo nan, hakimai za ka ga suna shigowa ko a je wajensu a karɓo ɗinki, 'yan kasuwa za su turo nan, teloli, duk in ka ji ana maganar riga, daga ka sa riga ya ce riga 'yar Jajira ce, ko da ta Wudil ko ta Zaria ka ɗauko. Saboda haka mutane sai su ce in ba ta Jajira suka sa ba ma, sai ce to ba ta da kyau, a koma a samo musu a Jajira. Saboda haka abin yana da tsawon tarihi. Kuma a nan garin mun maƙotaka da Kano, ba mu da nisa da tsohuwar birni, nan aka fi kusaci, aka fi yawan mu'amala ta harkar ɗinki.
Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, yanzu sai rukuninmu na gaba, wato tauraronmu a yau.
Akwai waƙoƙina da dama da na yi. Sannan waƙoƙina sai dai in faɗe su a taƙaice, amma ba zan iya faɗan yawansu ba. Ba zan iya faɗan yawansu ba, sai dai in faɗe su a taƙaice. Dan last ma da na ƙirga waƙoƙina ni, iya wanda dai na ƙirga na bayan wanda ban da shi, wanda na manta da su kuma, ina da dai waƙoƙi at least aƙalla ina da waƙoƙi 4,800 a hannuna yanzu haka. Eh to, gaskiya ni waƙoƙina babu su a fina-finai, sai dai akwai kaɗe-kaɗe na da dama a fina-finai. Gaskiya ni ban damu da waƙar fim ba, amma dai ina da waƙoƙin fim da dama. So akwai dai waƙoƙin fim da dama da nake da shi, wadda har producers da directoci da dama suna cewa in ba su, amma sai ban yi serious da abun ba gaskiya. Saboda kawai dai abun ni bai shiga raina sosai ba in dinga ba da waƙoƙina a fim ba. Amma a yanzu hakan nan dai akwai waƙoƙi da na yi personally wadda aka saka ni na yi na fim. Fim ɗin ma ana kan aikin shi ne ma, ba ma a gama shi ba. Eh, zan iya gaya muku. Akwai fim ɗin Hubbi, wani fim ɗin Adam A. Zango, wata waƙa da ake cewa Hubbi Hubbi Ƙauna ɗin. To kiɗana ne. Sannan akwai Basaja, shi ma kiɗana ne. So a taƙaice dai shine wannan. Ina ga dai Jama'a masu kallon mu, masu sauraron mu sun san wannan fina-finan kuma sun san wa'annan waƙoƙin.
To jama'a, kun dai ji yadda tattaunawa ta kasance tare da tauraronmu. Tauraronmu ne maka fatan alheri. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka ka, ya ɗaukaka mu ga bakinmu ɗaya.
You wanna buy jail?
Samina mina.
Ole yo.
Bekale.
You wanna buy jail?
Samina mina.
She get it.
Bekale.
You wanna buy jail?
Samina mina.
Ole yo.
Bekale.
You wanna buy jail? Make a, make a, make a, make a enjoy the day. For the first time I saw this girl, I asked her, "Baby, what's your name?" She tell me say her name Nadija, yarinyar na da kyan kama. I'm feeling tasty, tasty, tasty. Some sexy, sexy, sexy. Today I'm lucky, lucky, lucky.
Oh Lord have mercy, mercy, mercy.
You wanna move it? Baby girl, wind your waist. You wanna move it? Yarinya dance, dance, dance.
To masu kallonmu, ba don son raina ba, a nan ne ƙarshen shiri namu ya zo, wato na Bakan Gizo. Na Zina A. Abdullahi, da haka nake ce muku assalamu alaikum, sai gobe idan Allah ya sake sada mu. A huta lafiya.